Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Tsakar dare, Rahama na kwance a ɗaki, kawai sai ta farka. Farkawar take da wuya, ta ji gaba ɗaya babu abin da take nema a wannan daren face ta ji namiji a jikinta. Ta juya gefe, ta juya gefe, ta ga ba kowa. Ta kalli agogo, ta ga ƙarfe 1n dare da rabi. Ta ƙara komawa ta kwanta, ta ƙara farkawa. Ta ɗauko wayarta, babu data, ta rasa ya za ta yi. Tana cikin haka kawai sai ta ɗauki wayarta, sai ta kira. Ta ringing, ta ringing, ba ɗaga ba, ta ƙara kashewa. Sai ta ƙara kira. Kira na biyu sai aka ɗaga. Wata murya ce alamar bacci ake. "Hello, Rahama, lafiya?" Ce, "Lafiya kalau, bacci kike yi ko?" Ce, "Bacci nake, ƙarar wayarki ne ma ya tashe ni. Kana can kana baccin ka, ni kuma gani nan na kasa yin bacci. Lafiya, me yasa kin kasa yin bacci?" "Kawai kewarka nake. Na rasa abin da ke min daɗi, kuma ga wayata ba data, kuma layi na baya siyan kati ta banki. Da haka ni yanzu ka san yadda za ka yi da ni, ko ka zo ko kuma ka san yadda za ka yi da ni, ka kashe min wannan kewar tawa." Ya ce, "To bari tura miki da data, da ka sani magana ta wallahi, tunda kin ga duk ne kana ji muryarki." Ta ce, "To." Cikin ƙan lokaci ya tura mata da data, suka hau online suka fara chat. Ba komai suke yi face sex chat. Ya dinga mata romancing ta chat, haɗi da tura mata hotuna da videos tana kalla, tana releasing da kanta. Haka suka ɗau tsawon lokaci suna yi, kusan awa 1. Daga nan kuma sai ta ce to ta yi releasing, ta fara jin bacci, shikenan. Sai ce, "To amma gaskiya kin tayar min da hankali, ya kamata gobe mu haɗu." Ta ce, "To shikenan, da safe ka kira ni." Ya ce, "To." Gari na wayewa misalin ƙarfe 11 ya ɗauki waya kira ta, ya ce, "Rahama, kin ce in kira ki." Ta ce, "To ka zo mu haɗu a inda muka sake saba haɗuwa." Ya ce, "To ai kamar na san haka za ki ce, don yanzu haka ma ina wajen." "To shikenan, ba ni minti 5." Boys quarters ɗin gidansu ne aka ware boys quarters na baƙi. Na ta zagaya, ta ce za ta ɗan je ta zawo. Ta fita ta ce mai gadi ko da an neme ta ba ta nan, kuma kada ka bar kowa ya zo ɓangaren. Na yi baƙo ne. Ya ce ta ba komai. Ta ɗauko 1,000 ta bashi, ya ce, "Ya gode hajiya, ni da ke mutuka raba ne." Ta shigo da baƙon suka shiga, ta mai inkiya cewa kan wanda ya zo wannan ɓangaren. Suka shiga boys quarters ne nasu na masu kuɗi, na 'ya'yan manya. Ga fridge nan cike da lemuka da cincin da abubuwa da sauransu, da kicin da komai. Ta shiga ta ɗan wulla taliyar yara da kwai ta dafa musu. Kana suka ci. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan bidiyo namu, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake saduwa da ku a yau. Yau ma kamar kullum ni ce ina muku fatan alkhairi, masu bibiya ta ta wannan tasha tamu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mun yi maganganu da yawa game da abubuwan da suka shafi lafiyar maza, game da lafiyar mazakutarsu, azzakarinsu, ma'ana gabansu. Ina yawan samun tambayoyinku da kiraye-kirayen waya game da matsalar rashin kuzari, rashin gamsar da mace a lokacin saduwa. Na yi bayanai da yawa kuma ina karanta muku magunguna masu sauƙin haɗawa. Matsalar dai ba ita ba ce, matsala ce ta saurin kawowa. Mafiya yawan alƙalaman da na tattara, abubuwan da na fahimta shine mafiya yawa mazan yanzu suna da matsala ta yayin da suke tare da mace, wani daga lokacin ma da aka fara taɓe-taɓe, aka fara sumbata, aka fara ɗan taɓa nono, taɓa jiki, kawai sai mutum fit sai ya kawo. Mafiya yawa suna gaya mun daga wannan kawowar sai mutum ya ɗauki aƙalla minti 2 zuwa 3, wani ma 4 zuwa 5 kafin gabansa ya ƙara miƙewa. Wani dole sai ya huta lokacin da gaban shi ya kwanta, duk irin taɓa jikin macen da zai yi da kuma yadda ita ma za ta taɓa shi, gaban shi ba zai tashi ba.
Sai dai bayan mintuna 3, 4, wai sannan sai gaban mutum ya tashi. To daga nan ne idan kuma mutum ya fara jima'i, ya fara saduwa da mace, sai ɗau dogon lokaci ba tare da ya kawo ba. Wani ma abin da ya ce min, wai idan ya sa roba shine yake daɗewa bai kawo ba, amma idan da roba, wai da ya sa kawai sai gaji ya ƙara kawowa, amma yana fin na farkon na daɗewa. To wannan ba komai bane face matsalar sanyi, matsala ce da ka tara basir, sanyi, dattin mara cikin jikinka. Yadda kuma za ka yi maganin nan, magani karɓa-karɓa ne. Wani zai ta magani ya ɗauka ya yi maganin sanyi, musamman yanzu da magungunan damfara suka yi yawa. Za a ce ga maganin sanyi za ka yi fitsari, wani a'a, an haɗa da abin da zai sa fitsarin ne, ba wai sanyin ka cire ba. Dole sai ka nemi magani, kuma ba magani ka sha ɗaya, biyu, uku ba, a'a, magani ne da za ka yi shi aƙalla kai wata ɗaya, wani wata 2, wani wata 3 kana amfani da shi, kana ka iya cire duka cututtukan da suke jikinka. Wannan da shi ne ɗan ƙarin haske na zan mana a taƙaice, da fatan za ku amfana. Na bar ku lafiya. Sai ya huta lokacin da gaban shi ya kwanta, duk irin taɓa jikin macen da zai yi da kuma yadda ita ma za ta taɓa shi, gaban shi ba zai tashi ba. Sai dai bayan mintuna 3, 4, wai sannan sai gaban mutum ya tashi. To daga nan ne idan kuma mutum ya fara jima'i, ya fara saduwa da mace, sai ɗau dogon lokaci ba tare da ya kawo ba. Wani ma abin da ya ce min, wai idan ya sa roba shine yake daɗewa bai kawo ba, amma idan da roba, wai da ya sa kawai sai gaji ya ƙara kawowa, amma yana fin na farkon na daɗewa. To wannan ba komai bane face matsalar sanyi, matsala ce da ka tara basir, sanyi, dattin mara cikin jikinka. Yadda kuma za ka yi maganin nan, magani karɓa-karɓa ne. Wani zai ta magani ya ɗauka ya yi maganin sanyi, musamman yanzu da magungunan damfara suka yi yawa. Za a ce ga maganin sanyi za ka yi fitsari, wani a'a, an haɗa da abin da zai sa fitsarin ne, ba wai sanyin ka cire ba. Dole sai ka nemi magani, kuma ba magani ka sha ɗaya, biyu, uku ba, a'a, magani ne da za ka yi shi aƙalla kai wata ɗaya, wani wata 2, wani wata 3 kana amfani da shi, kana ka iya cire duka cututtukan da suke jikinka. Wannan da shi ne ɗan ƙarin haske na zan mana a taƙaice, da fatan za ku amfana. Na bar ku lafiya.